Tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce tallafin man fetur da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta cire a watan Yunin shekarar 2023 ya dawo, saboda hauhawar farashin kayayyakin abinci da na masarufi. Obasanjo ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da jaridar Financial Times. Tsohon shugaban ƙasar ya zargi yadda gwamnatin Bola Tinubu ta cire tallafin na man fetur. A cewarsa, kamata ya yi gwamnatin ta sanya wasu matakai kafin cire tallafin na man fetur. Akwai ayyuka da yawa da ya kamata a yi, ba wai kawai ka tashi da safe ka ce ka cire tallafin man fetur ba. Saboda hauhawar farashin kayayyaki, tallafin da muka cire bai tafi ba ya dawo, inji tsohon shugaban ƙasar ya jaddada. Sannan ya ce dole ne a samu amincewar masu zuba jari a cikin ƙasar ta Najeriya. Dole ne ku fita daga tattalin arzikin ciniki zuwa tattalin arzikin canji, inji shi. Jawabin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zangar yunwa a ƙasar ta Najeriya. Zanga-zangar, wacce aka fara tun a ranar Alhamis, ta shiga rana ta biyar a ranar Litinin ɗin da ta gabata da babbar murya ta mayar da tsarin tallafin na man fetur. Duk da haka, Shugaba Tinubu a cikin jawabinsa na ranar Lahadi yayin da yake kira ga masu zanga-zangar da su dakatar da zanga-zangar, ya ce matakin da gwamnatinsa ta ɗauka na cire tallafin man fetur yana da zafi, amma ya zama dole saboda ya zama wani rikici kan tattalin arzikinmu na al'umma, yana hana ci gaban tattalin arzikinmu da ci gabanmu. Wannan kafa ta Yaura TV ta bayar da rahoton cewa ainihin hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru zuwa wani lokaci mai tsawo na kashi 34.19 da kashi 40.87 cikin ɗari a watan Yunin 2024, a cewar Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa. Tuni dai waɗannan kalamai na tsohon shugaban ƙasar na tarayyar ta Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya fara tayar da hazo a cikin ƙasar, inda jama'a da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan kalaman nasa.